Alaƙar mu da Nijar alaƙa ce kamar ta ƙasa ɗaya. Duk wanda ya ɗauka akwai wani abu da zai faɗa wa Nijar bai shafi Najeriya ba, to bai san Nijar ba, bai kuma san Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Alaƙoƙi masu ƙarfi suna tsakaninmu. Akwai alaƙa na makwabtaka. Watan Doktor, idan aka ce za a kai hari a ƙasar Nijar, ba bambanci a ce za a kawo hari a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ga wanda ya sani. Kamar mutum ne ya kunna wuta ya tashi a gidan makwabcinsa. Ko wutan nan bai tsallaka ya shiga gidan ba, wajen kashe wutan gidan makwabcin dole abin sai ya shafi gidanka.
Gaskiya ne.
Ba wata fitina ba a taɓa yi ba da ta tashi a nan ƙasan wadda ba ta shafi Nijar ba. Duk kuma abin da zai shafi Nijar sai ya faɗo Najeriya. Mun shiga Nijar lokacin da aka yi rigingimin Boko Haram. Kaga wato tsangaya-tsangaya, ma'ana wuraren gudun hijira na mutanenmu da suka fantsama zuwa can. Kai ka ɗauka abun a can ya faru tare da cewa a nan ya faru. Saboda haka duk abun da za a ce yaƙi ne a Nijar, wallahi ba abin da zai kuɓutar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, daga wannan yaƙi. Abu na biyu shine alaƙa ta auratayya ta yi ƙarfi a tsakaninmu da mutanen Nijar. Sun auri 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sun yi aure daga Nijar. Alaƙa ta addini, alaƙa ta al'ada, alaƙoƙi na tattalin arziki.
Da tattalin arziki.
Ni ba ni ji idan na shiga Nijar kamar na shiga wata ƙasa ce ta daban.
Gaskiya ne.
Domin irin rayuwar da muke yi a nan ita ce a can ake yin ta.
Gaskiya ne.
To idan har aka kau da kai ga barin waɗannan abubuwa, to tabbas wannan abun ba zai tsaya akan Nijar ba ne. Wannan abu ne da yake buɗaɗɗe. So duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya. Duk abin da ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. Saboda haka muke roƙo ga su 'yan majalisunmu da dukkan masu ruwa da tsaki, masu iya ce wani abu, waɗanda suke ba da shawarwari akan abin da ya shafi tsaro, su sa baki game da wannan jagoranci da Najeriya za ta yi domin kai hari jamhuriyar Nijar, waton a dakatar da shi, domin ba wani abu da zai haifar in ba mafsada ba. E shi yaƙi tun da daidai gwargwado irin abubuwan da suke faruwa mun ga gani, mun ga abubuwan da suka faru a Chadi, yanzu yana faruwa a Sudan, Mali sun yi, ga nan ƙasashe da yawa. Ko ba komai abin da ya faru a waɗannan ƙasashe, ai za mu iya fahimtar wani abu mu ma da za mu iya ce wani abu a game da abin da ya shafi irin waɗannan. Wato idan aka ce za a kai hari Nijar domin kawar da wata gwamnati a kawo wata gwamnati, wato duk wanda ya yi tunani za a yi ture kaza ebe koyi ne, wato za a je a canza gwamnatin ne kawai, in an canza a wuce a tafi, wallahi bai san fitina ba. Wani abu ne da in aka fara shi, wallahi Allah kaɗai ya san shekarun da za a ɗauka ana wannan abun.
Gaskiya ne.
Sannan waɗannan ƙasashe namu suna kewaye da kwantattun 'yan ta'adda wadda suke jiran dama irin wannan.
Gaskiya ne.
Doktor, daga lokacin da aka ce an kai hari Nijar, wallahi kamar lasisi aka ba wa masu safarar miyagun makamai ya bazu a cikin Najeriya da Nijar. Kamar lasisi aka bayar ma 'yan ta'adda su samu wajen da za su baje kolinsu. To sai kaga ƙarshe an shiga wani abun da Najeriya ta ji jiki, Nijar ta ji jiki, ƙasashen da aka gayyata a ciki su ma sun ji jiki. Amma dai wadda za su ɗanɗana wannan abun bayan Nijar shine Najeriya. Saboda haka tsakani da Allah muna jan hankalin shugabanninmu da jagororinmu cikin abin da muka sani, muna muku nasiha don Allah a tsaya a duba abin yadda za a warware wannan matsala a cikin tattaunawa da kuma abin da ya dace. Yanzu abin da yake faruwa muna jin.